Assalamu alaikum rahmatullah. ‘Yan uwa musulmi, ga sirri na zo da shi, sirri ne na mallaka. Wannan sirrin, wannan aya mai albarka ana sarrafa ta a sirruka kala-kala. To wannan wadda zan ba da bayani, kwanan baya na ba da bayani akan sirri na ɗaurin baki nata, to ga sirri na mallaka nata, kuma mallaka ta yankan shakku. Kuma zan ba da sirrin mallaka kashi biyu wanda ake yi da ita. Haka za ka samu farar takarda mara zane ka rubuta ta ƙafa ɗaya, yadda ka ganta ƙafa ɗaya ce. Nan inda aka buɗe nan za ka sanya sunan wanda kake so ka mallaka, sai ka naɗe ya ƙaramar laya, sai ka je ka samu iccen kuka, sai ka samu gatari ko wani masari ko kwasa, sai ka sari wannan kukar. Idan ka sare ta, sara ɗaya ake mata, sai ka sa wannan layar a cikin wannan saran da ka yi, sai ka dawo wakka. Ka samu nono mai kyau ka yi sadaka da shi. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ka wa wannan sirrin ka haɗa ruhin shi da iska, kuma bi iznillahi ta'ala zai so ka fiye da yadda kake tunani. Idan kuma baka iya yi ne akan iccen kuka, za ka yi shi haka ƙafa bakwai ga allo, sai ka wanke ka sha. Kullum ka yi haka tsawon kwana 9. Bi iznillahi ta'ala duk wanda ka wa wannan sirrin za ka mallake shi, komai taurin kan shi kuma komai dafa'in shi. Alfarmar sayyidul wujud, mun ba ku saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayi sharing, ayi sharing domin uwa su gani su amfana. Mun gode. Assalamu alaikum rahmatullah. A yan uwa musulmi na duniya baki ɗai, ina muku fata alkhairi. To ga sirri na zo da shi, kuma wannan ma sirri ne na mallaka, kuma mallaka ta yankan shakku. A yadda ka gan shi haka za ka yi shi. Za ka samu allo da tawada ka rubuta wannan sirri mai albarka ƙafa bakwai. Ƙafa bakwai, nan inda ka ga an rubuta suna, a nan za ka sa sunan wanda kake so ka mallaka. Sunanka sama, nashi ƙasa, ko sunanki sama, nashi ƙasa. Ƙafa bakwai ga allo, sai ka wanke. Idan ka wanke sai ka samu gishiri ɗan kaɗan, sai ka barbaɗa a cikin wannan ruwan rubutun. Sai ka tashi tsaye ka sha da niyyar mallakar wani, ko kuma da niyyar mallakar wanci, ko da niyyar jiyo da hankalin wani, ko jiyo da hankalin wanci. To idan ka kammala tsawon sati ɗaya ko kwana 9 ko kwana 3, idan mace ce za ka wa, za ka yi mata kwana 3 ko kwana 7. Idan namiji ne za a wa, za a yi mishi kwana 7 ko kwana 9 ko kwana 11. Wannan sirrin mujarrabun ne, sirri ne na mallaka. Mun ba ku saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi sharing, a yi sharing domin uwa su gani su amfana, domin a gyara zamantakewa ta aure da zamantakewa ta ƙwarai. Mun ba da wannan sirrin da a yi zalunci gare shi ba. Mun gode. Assalamu alaikum rahmatullah. Al'umma musulmi, ina muku fatan alkhairi. Kuma ga sirri na zo da shi, sirri na mallaka, hayi waje mallaka ta yankan shakku. Abin da ya sa muke zo muku da sirrika na mallaka, saboda idan ka jarraba wannan bai yi ma ba, to ka jarraba wannan zai yi. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A sirri ne na mallaka wanda ba shi da wuya aikatawa in Allah ya yarda su. A yadda ka gan shi haka za ka yi shi a farar takarda ko lama marar zane. Idan aka ce farar takarda marar zane, wadda ba ta da zanen komai, ita za ka samu ka aikata wannan sirrin. A wuraren da kuka ga an buɗa, a nan za ka saya sunan mutum, ma'ana nan za ka sanya sunanka,